Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tattaunawa da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake yi da Wahabiyawa Salafiya 'yan Izala akan fannoni daban-daban, yayin da insha Allah an ji a baya mun kawo muku yacca Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da shi da Wahabiya aka tattauna akan karamomin Ibn Taymiyyah shehin Izala, wanda insha Allah ba a karkare ba muka alƙawarin za mu kawo muku ci gaba. A yanzu insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin ci gaban wannan tattaunawa da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani dai da Wahabiya Salafa 'yan Izala ɗan Izala akan bayyana karamomin Ibn Taymiyyah shehin Izala in Allah ya yarda. A yi sauraro da kallo lafiya.
Halar da ni.
Nawa ta
na zan karanta kake cewa kace ke cewa kai ga littafin a hannunka, sai na nuna maka, sai na nuna maka. Kuma ka na sa gashi ga jama'a suna kallon fejin, kace kuma ba iri ɗaya ba ne.
A'a, taƙiƙin ne ba ɗaya ba, shine mana iqtida'u siratul mustaqim, amma
bai zama ɗaya ba, ya za a yi shafi ya zama ɗaya?
To ka bani fasalin kawai, ka ce
Man Suleiman yayi shiru da Allah, zan karanta wannan abin, abinda baya so na karanta sai na karanta.
To amma baka ban shafi ba, ni na buɗe na gani.
Eh, ya tsaya zan karanta. Sa wancan hoton da na sa maka na shamilan nan duniya ta gani ina karantawa, in na yi ƙarya duniya ta yi hukunci. Man Suleiman
ka taimaka ka ban shi, ka taimaka ka ban fasali. Ka taimaka ka ban fasalin.
Ai gashi a gaban ka, kwantar da hankalinka sai an sa zaka gani.
Eh, ka taimaka ka ban fasalin.
Mana ka sa yayi shiru.
Fasalin zaka taimaka ka bani. Fasalin zaka taimaka ka ban fasalin.
Suleiman.
Fasalin
Na ce ka sa mana wannan abun, ina so in karanta shi, kuma ka sa mana shi a mute. So na karanta, baya son na karanta ne sai na karanta. Ka sa mana shi a mute.
Gashi na, na'am.
Ka sa shi a mute shi Malam Uwaisu.
Na'am, mu je.
An to shikenan, yanzu zan karanta insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan na karanta duniya ta ji, in ya so sai ya ce ƙarya ne. Jama'a, wannan littafin gashi, al-uqudud durriya, wai al-uqudud durriya, me iktida'u siratal mustaqim mukhalafati ashabil jahim. Na ɗauko masa kala biyu, ya ce yana tunanin a bashi fasali. Gashi na na ɗauko fasulan, na ce mu karanta ni da shi, in karanta fasalin. Da ya je ya karanto wasu abu, na san ba firisan ba kenan, na san ƙarya ne. Ya karanto wani abu daban, na ce masa to ga firisan ya buɗe mu karanta tare, yaƙi. To yanzu zan karanta, in na karanta zan ce ya buɗe fasali. Zan ce masa ya buɗe fasalin, yake cewa babu, ya buɗe fasalin. In ya buɗe fasalin mu karanto fasalin nawa da nashi, in iri ɗaya ne an gama magana, duniya tana jin mu. Ga abin da Ibnu Taymiyya yake cewa, tafnidu ma warada fi istihbabid du'a inda al-qabri. Sai ya ce wa kadhalika, haka ma yuzkaru, abin da ake ambata, minal karamati, na karamomi, wa kawariqul adati, da kawariqul adati allati tujadu inda quburil anbiya'i, wanda ake samun su a guraren kaburburan annabawa, wasalihina, da salihai, mislu kaman me, nuzulul anwari, saukan hasake, wal mala'ikati, da saukan mala'iku, inda ha, a gurin wannan kabarin, wa tawaqqi shayatin wal baha'imi liha, da yanda shedanu da dabbobi suke kiyayewa ba su zuwa gurin, wandi fa'in nirani an hawa amman jawaraha, da yanda ake tunkuɗe wuta an haga wannan kaburburan salihai da annabawan, wa amman jawaraha, da wanda ma ya kusanci kabarin, wa shafa'ati ba'dihim fi jiranihi min al-mauta, da yanda sashin su suke ceton makwabtansu matattu, su cece su daga cikin azaba, wastihbabil indifani inda ba'dihim, da kuma kwaɗayin al-indifani, a birna mutum, inda ba'dihim, a wajen kaburburan annabawa da salihai wasu daga cikinsu, wa husulil unsi, da yanda ake samun ɗebe kewa, wasakina, da yanda ake samun nutsuwa, inda ha, a wajen wannan kabari, wa nuzulil azabi, da saukan azaba, biman istahana, da wanda duk ya walakanta wannan kabarin, da wanda duk ya walakanta wannan kabarin. Wa nuzulil azabi inda, wa nuzulul azabi, da saukan azaba, wasu babin wasu kinati inda, wa nuzulul azabi, da saukan azaba, biman istahanaha, ga wanda duk ya walakanta ta. Fa jinsu haza, jinsin waɗannan abubuwan da duka muka Mimma nahnu fihi, bai daga cikin abin da muke magana akai yanzu. Wa ma fi quburil anbiya'i, abin da yake cikin kaburburan annabawa, wasalihina, da salihai. Ma fi quburil anbiya'i, abin da yake cikin kaburburan annabawa, wasalihina, da kaburburan salihai, min karamatillahi, na karamomin Allah, wa rahmatihi, da rahmar Allah, wa malaha indallahi min alhurma, da abin da kaburburan annabawa da bayin Allah waliyai suke ɗauke da shi na alfarma, wal karamati, da karama, fauqa ma yatawahhamuhu aktharul khalqi, yafi ƙarfin fiye da abin da mafi yawan halitta suke tunani. Lakin laisa hadha mawdi'u tafsili zalika, sai dai ba nan ne gurin da za a yi tafsilin wannan ba, ba nan ne gurin da za a yi tafsilin wannan ba. Wannan magana Ibnu Taymiyya ce, jama'a kun ji? To yanzu abu ɗaya ya rage min kacal. Shi wannan bawan Allah gardama yake so, to amma duk da haka za mu kura uwar mai ƙarya. Zai buɗe fasalin da yake hannunsa, littafinsa da yake hannunsa. Zan buɗo fasalin da yake wajena wanda aka sa yanzu. Za mu karanto duka firinsa, sai mun karanta ta gaba ɗaya a gane da ni da shi waye mai ƙarya, tunda na sa hoto. Yanzu Malam Suleiman, a gaya wa Malam Uwaisu ya tafi kan firisa, ni na tafi. Ka tafi fihiras mawdu'atil mujallad sani, fihirisan mawdu'an mujalladi na biyu, fihiras mawdu'at mujallad sani, anawa shafi na 489, shafi na 489.
To malam kana
Daga nan ne fihirisan mujalladin mawdu'u sani ya fara.
Malam Wizu.
Salamu alaikum.
Kana ji kuwa?
Ina jin shi.
Shine ka tafi?
A wasu karni ka danna nan gurin da ka juya, akwai gurin juya kyamara nan gurin, ka danna ka juya
Ina jin
Ka dan Allah malam, barbakin juya kyamarar nan,
kyamara.
Ai ba buƙatar juya kamara
gashi za mu yi zai karanta, zan karanta iri ɗaya ne za a ji.
tunda shi ba littafi ya buɗo ba, kawai shafi ya ɗauko ya ɗaura a kai. Bai ban kuma fasali ba.
A'a, ai ai
Ka ga ban ba wannan da ka kawo bayi jubi yayi.
ga littafi na turo. A'a, ai sai ka tafi. Babu ba inda zaka je sai ka tafi firisar. Ba ka ce ɗazu ka karanta ba?
Ba dama ba inda ba ina za ni.
Ni na san ƙarya ka karanta, je ka.
Ai ba inda za ni. Ba inda za ni.
Je ka dan Allah. A'a, je ka firisar dan Allah, je ka.
Ai da ga na a fihirisan da ga na a fihirisan da ka bani ma fasali ba da ka wutar da kanka da baka sha wahala ba.
To shi kenan, to bari fara karatu ba. Hutar da kanka, ba kai zaka karanta ba, ni zan karanta. Ba kai zaka karanta ba, ni zan karanta. Ba kai zaka karanta ba, na hutar da kai da karantawa, ni zan karanta. Ba kai zaka karanta ba, in karanta kake tsoro, ni zan karanta.
Baka sa na karanta ba?
Ka tafi? Ka tafi?
Baka sa na karanta ba, amma ka zarge ni da cewa na yi.
A'a, wallahi ƙarya ka karanta, baka karanta daidai ba. Wallahi allazi la ilaha illa huwa. Ma Suleiman,
Na'am.
gashi zan ƙara turo maka hoton firisar duniya ta gani, shi ma a sa masa ya gani. Ai yau sai an gura mai ƙarya. Gashi danna mana, na turo maka, danna shi yanzu ka ɗaura shi Sheikh Suleiman, hoton firisar. In ƙarya nake karantawa a gani, na turo maka shi, sashi.
Na'am. Na'am.
Ya zo? Ya zo? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Na'am.
Ma Suleiman, an gan shi?
Eh, gashi za a daura.
To sa.
Wannan shine wannan ko Maulana?
An gan shi? An gan shi?
Eh, ne shine wannan ko?
Shi ne gashi nan. Kaɗan yi ƙasa da shi a gani, ga fasulun, ga fasulun. Ba ya ce, me ya ce yanzu? In gaya masa fasali ko?
Na'am.
To, ya duba fasali mai, gashi zan turo shi, sai in turo. Kana ji na man Suleiman? Ka ce in gaya ma fasali kace ko?
Na'am.
Eh, fasali da ce da ka ban fasali ba ga ni ba.
To ga fasalun, ga fasalun kaji. Annau'u sani min al-amkina, fasulun. Annau'u sani min al-amkina. To a cikin fasalin ka tafi, gashi zan barin yi hotonsa shi ma yanzu na fasalin. Man Suleiman,
Ina Yawwa, min al-amkinati malahu khasisa shine anawa.
Ka tafi
Nan wani? Nan ne?
Kaga gurin?
Nan ne min al-amkinati malahu khasisa.
Kaga gurin?
Na ga wurin.
Kaga gurin?
Na ga wurin.
A cikin fasalin ne abin yake.
To ne aka ban fasali, amma da ai baka ban fasali ba. Yawwa.
Ai muna bi daki daki ne saboda kana nema ne ka gane kai musun.
Na ce amma ka rantse kuma kana cewa ka rantse na tsallake, kuma na karanta nan wurin. Na karanta abin da ka faɗa.
Tsaya.
Allah na karanta shi.
Allah Malam baka karanta ba, kai haƙuri, tsaya.
A na karanta wallahi.
Tsaya, tsaya, tsaya.
Wannan wallahi.
Kai haƙuri, ya haƙuri mana. Kace ka karanta?
Eh wallahi, da na karanta.
Karanta shi, zan gwada maka baka karanta.
Sai da na karanta shi nace min al-amkinati ma lahu khasisa, na karanta shi.
Kuma sai me in an ce ka karanta fasali ana nufin ka karanta nukat ɗin da suke ciki, ba kawai ka karanta.
Masha Allah, an saurari Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yayin da yake tattaunawa da 'yan Wahabiya Salafawa 'yan Izala a kan ci gaban da yake kawo ci gaba da tattaunawa da ake yi na karamomin Ibn Taymiyyah, wanda still insha Allah idan kuka biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV za mu kawo muku ci gaban wannan tattaunawa in Allah ya yarda bata ƙare ba. Insha Allahu a ci gaba da kasancewa da mu insha Allahu don ci gaba da kawo muku tattaunawa wannan tare da kawo muku ci gaba da kawo muku karatuttuka malamai daban-daban don ilmantarwa da wayarwa da al'ummar musulmi kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.